أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna Asabar 3 ga watan Ramadan na shekarar hijira 1444 daga hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine ya daidai da 25 ga watan March miladiya shekara ta 2023. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani dai har yanzu muna ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Hudin alaihi salam. Suratu Hudin, kamar yadda muke faɗa, sura ce wacce ta tattaro abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da ta tattaro shine hadda kissoshin annabawa. Daga cikin annabawan da aka kawo kissoshinsu a cikin Suratu Hudin akwai Annabi Nuhu alaihi salam. To yanzu muna cikin kissan Nuhu alaihi salam ne, wanda a jiya idan ba a manta ba mun tattauna akan yadda Alkur'ani yake ba mu labarin yadda mutanensa suka yi. Na farko dai da aka aiko shi zuwa gare su ya ce, to min ni mai gargaɗi ne gare ku, mai bayyana gargaɗi, kuma abin da na zo da shi saƙon shine kar ku bauta wa kowa sai Allah, kuma ni ina jiye muku tsoron wata azaba ko wata wani wuni mai raɗaɗi ƙwarai da gaske ita azabar. To amma me zai faru? Sai manyan gari daga cikin mutanensa suka ce, ai ba wani ba ne kai sai mutum kamar mu. Ɗaya kenan. Na biyu, da muka duba muka ga waɗanda suka bibiye ka, sai muka ga waɗanda suka biyo ka ɗin dukkanin su kaskantattunmu ne, waɗanda ba kowa ba a cikinmu, kuma su ma da alama ba su yi dogon tunani ba kafin su bi ka, kawai kana kiransu sai suka ansa. Sannan abu na uku, ba mu ga wani fifiko da kuke da shi ku da kuka ce ku na Allah ɗin ne ba, saboda haka menene abin da kuma za ku zo mana da shi? Sannan a ƙarshe suka ce, kai mu muna ganin kuma maƙaryata ne. To a nan Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, to yanzu ya kuke gani idan na kasance akan hujja daga Ubangiji na, abin da na zo da shi shine gaskiya ɗin, kuma Allah ya bani rahama daga wajensa, ku kuma wannan rahamar sai ta ɓoyu gare ku kuka kasa ganewa. Yanzu zan iya tilasta muku ne ko za mu iya tilasta muku cewa dole sai kun yi imani alhali kuna kinta? To sannan sai ce kuma, to kuma ni fa ba zan tambaye ku dukiya ba, domin ladana yana wajen Allah, amma abin da kuke so na in kori waɗanda suke tare da ni sun yi imani ɗin nan, to lalle ba zan kore su ba, dan makomarsu tana wajen Ubangiji, za su haɗu da Ubangijinsu, shi zai musu sakayya akan haka. Sai dai abin da nake da tabbaci a kansu a kansa shine ina ganin ku kuma mutane ne waɗanda suke jahilai. Kuma sannan ya ce, to kuma wa zai taimake ni daga wajen Allah idan na kori waɗannan mutane? Shin yanzu ku ba kwa wa'aztuwa ne, ba kwa tuntunuwa ne, abubuwan da ake gaya muku ba kwa jin wa'azi ne? Me yasa za a yi haka? Sannan sai ya ce, to kuma sannan ni ba zan ce muku akwai taskar Allah a wajena ba, kuma ni ban san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da ni, kuma ba zan ce muku ni mala'ika ba ne. Ya ce amma kuma abin da kuke ganin waɗannan kaskantattun, ni ba zan faɗa ga mutanen da ku a idanuwanku kuna ganin idanuwanku suna wulaƙanta su, suna ganin ba kowa ba ne, in ce lalle Allah ba zai ba su alkhairi ba, domin Allah shi ya san abin da yake cikin zukatansu. Lalle kuma idan na yi haka to na kasance kenan daga cikin mutanen da suka zalunci kawunansu. To shine inda Allah Ubangiji ya ci gaba da gaya mana, wa ya qaumi la as'alukum alayhi mala in ajriya illa ala Allah wa ma ana bitaridil ladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun wa ya qaumi man yansuruni min Allah in taraktuhum afala tadhakkarun. Idan na kore su, wa zai ƙwace ni daga wajen Allah? Yanzu ku ba kwa wa'astuwa ne? Wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaib wala aqulu inni malak.
Wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idhan lamina zalimin. Idan na kore su, na zama cikin waɗanda suka yi zalunci kenan. To sai Allah ya ci gaba da gaya mana, qalu ya Nuhu, ko qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. A wannan aya Allah subhanahu wataala ya ce, sai suka ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, qad jadaltana, haƙiƙa ka yi mana jayayya, ka yi musu da mu, wato mun faɗa ka faɗa, domin almujadalatu shine almufa'ala min aljadal, wato mufa'ala ne, wannan yayi, wannan yayi, wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo nasa. Shi yasa ake cewa idan an zo irin wannan wajen sha'anin Allah, kamar inda ga kira'an da take cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ire-iren waɗannan guraren, to sai aka ce ba ana fasara shi ne ba da siga ta mufa'ala ba, saboda idan an ce yaudarereniya, to kamar an jingina kalmar yaudara zuwa ga Allah, shi kuma ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Saboda haka shi a nan wajen suka ce lalle hakika ka yi musu da mu, ka nuna mana ka kware ƙwarai da gaske a iya musu, fa aktharta jidalana, har ma ka yawaita yin musun nan da mu. Wato abin da suke so da Nuhu ya zo masu, kawai su fardanta masa hujja a bakinsu, a bakinsa, su ɗauki abin da suka ga dama su samar a bakinsa. Ka san akwai irin wannan mutumin, idan kuna yin musu da wani, in ya ga dama yana iya ɗaukan ra'ayinsa, so yake ya sa wannan ra'ayin a bakinka, wai wannan ne yake so ya ji ka bashi a matsayin amsa. To in ka samu ba haka ba, to kuma shikenan, kuma sai magana ta zama ta canza akan haka. To Annabi Nuhu alaihi salam sai nuna ba zai yi shiru ba, kuma dama salon annabawa kenan. Sayyidina Ibrahimu alaihi salam, Allah yana ba mu labarinsa, yana cewa alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbihi an atahu Allahu al-mulk إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. A wannan ayar Allah yana ba mu labarin yanzu sanin kai kai mana zuwa ga mutumin nan da ya jayayya da Annabi Ibrahim saboda Allah ya bashi mulki. An ce shine Namrud. Lokacin da Ibrahimu yake faɗa yana cewa Ubangiji na shine yake rayawa, shine yake kashewa. Sai wannan mutumin ya ce a'a, ai ni kenan, ni ne mai rayawa, ni ne mai kashewa. Aka ce wai sai ya kirawo mutum biyu, sai ya kashe ɗaya, sai ya ce ɗayan ya tafi abunsa. Ya ce kaga wannan na raya tashi, wannan na kashe shi, shikenan abin da ake yi kenan. To da Annabi Ibrahim ya gane cewa lalle wannan mutumin akwai ɗanyen kai a tare da shi, to sai ya ce to ni dama rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, ya ce ana uhyi wa umit. Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce to fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi, Allah yana zuwa da rana ne daga gabar. Yanzu abin da zaka yi, fati biha min al-maghribi, kai kuma zo da ita ta yamma. Tunda Allah yana hudo da ita ta gabar ko, to kai taho da ita ta yamma, shikenan sai mu ci gaba da musu din. To shikenan fa buhita allazi kafar, sai aka rufe bakin wannan wanda ya kafirta din, ya kidime ya rasa me zai bayar da amsa. Saboda haka annabawa ba sa yin shiru, duk abin da suka ga za a lankaya musu na shubha za su tashi su kare kansu. Kuma Allah subhanahu wataala ya gaya mana labarin kissa Sayyidina Musa alaihi salam da shi da Fir'aun. Farkon abin da ya fara zuwa a wajensa kawai dan ya dan ƙofar da Annabi Musa alaihi salam, dama Allah ya gaya mana fatiya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin an arsil ma'ana bani Isra'il. To farko abin da ya fara masa sai ce alam nurabbika fina walidan wala bista fina min umrika sinin. Wannan abin da take nufi a sa shi ya losing hope, ya zama ya ƙara samun karaya. Shi yasa sai aka fara tuno masa da rayuwarsa. Alam nurabbika fina walidan, ba mun rene ka tun kana ɗan ƙarami ba a wajenmu, wala bista fina min umrika sinin, kuma ka zauna a cikinmu wasu shekaru daga rayuwarka, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, kuma ka aikata mana aika aikar da ka aikata mana, ka ma yi mana butulci a cikin ni'imar da muka yi maka. Kaga me zai ai wannan, kaga sai jikinsa ya sanyi ko? To amma Annabi Musa alaihi salam an zo da saƙon Allah ne, ce fa'altuha idan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin.
Da ya ce wai da ya tashi sai ce to eh lalle fa'altuha, na yi wannan abun lalle, izan wa ana min ad-dallin, lokacin ina ta neman inda zan sa kaina, shine min ad-dallin din, ina neman inda zan sa kaina. Fa farartu minkum, shi yasa na gudu na bar wajen ku, lamma khiftukum, tunda na ji tsoron ku, yanzu ko na daina jin tsoron ku. Kuma da na tafi can inda na tsere din, fa wahaba li rabbi hukman, sai Ubangiji na ya bani hukunci, kuma waja'alani minal mursalin, sai ya bani tsaraba, ya sanya ni cikin manzanni. Shi yasa yanzu da na zo na ce maka, Allah ya ce masa fatiya fir'auna faqula, ku biyun duk ku faɗa, da kai da Haruna dan uwanka, kowa daga cikin ku ya ce inna rasulu rabbil alamin. Haka suratul shu'ara ta faɗa. Ai kaga Taha sai ce inna rasula rabbika, su biyun, amma inna kowa daga cikin mu biyun nan rasulu rabbil alamin. Kuma anar silma ana bani Isra'il, saƙon ɗaya ne, kowa kuma da nasa daban. Saƙon ɗaya ne, abin da ake so arsil ma'ana bani Isra'il shine aka gaya masa wannan abun. Yace to fa wahaba li rabbi hukuman waja'alani minal mursalin. Sai ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Yanzu wannan kuma wata ni'ima ce yanzu zaka mun gori dan kana bautatar da banu Isra'il. To bari ka ji Fir'auna sai ce qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin, mu in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Qala la in ittakhadhta ilahan ghayri la aj'alannaka min al masjunin. Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Qala fati bihi in kunta min as-sadiqin. To fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun. Qalu arjihi wa akahu wab'ath fil madaini hashirin ya'tuka bi kulli saharin alim. Waɗannan ayoyin da a ce Annabi Musa ya yi shiru da an kayar da shi nan take da hujja. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, waye ubangijin talikan ne da kake ta faɗa? Ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. In kuna da yaqini to shine ubangijin sammai da kasai da abin da yake tsakanin su. Qala liman hawlahu ala tastami'un, wai baka ji abin da yake faɗa ne? Qala sai ce to ai rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, Ubangiji na ubangijin kuma iyayenku na farko. A'a, abun ya tafi har ya kai haka. Sai ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun, lalle wannan manzon da aka aiko muku mahaukaci ne. Dama sun saba faɗa ko, in huwa illa rajulun bihi jinna wa qalu majnunun wasdujir wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka la majnun. Ko duk ba ai masalan su ne ko. To tunda haka ne sai aka ce a inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Sai ce a qala rabbul mashriqi wal maghribi, ubangijin mahudan rana da mafaɗata wa ma bainahuma in kuntum taqiluna, in ku kuna da hankali. Qala la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min al masjun, da in dai ka riki wani Ubangiji ba ni ba zan sanya ka cikin yan kurkuku. Sai ce a walau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo ma da wani abu wanda yake mabayyani. Ce fati bihi in kunta min as-sadiqin, to kawo da shi, kawo shi. Fa alqa asahu, sai jefar da sandarsa. Fa idza hiya subanun mubin, sai ta zama dangame min maciji mabayyani. Wani za a yadahu, ya fitar da hannunsa. Fa iza hiya bayda'u lin sai gashi ta zama tana haske ga masu kallo. Qala, sai Fir'auna ya faɗa lil mala'i hawlahu, ga mutanen da ke gefensa, inna haza la sahirun alim, wannan mutumin mai sihiri ne kuma masani a sihirin nasa. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi, so yake fidda ku daga garin nan da sihirinsa. Wato nan kuma shine a tunzura mabiya a sa su sita waye ga Annabi Musa. Kaji salo ko duk Allah sai da ya fallasa. Fama za ta murun, umarni ake ji na aji ra'ayinsu, amma ba neman ra'ayin nasu za a yi ba, yana da wani ra'ayi nasu. To akwai kuma ya san yan takife a cikin mutanen suka ce a arjihi wa akahu wa ba'ath fil madaini hashirin, ka dakatar da shi da shi da dan uwansa, ka aika a cikin garuruwan biranenka a tara rundunar jama'a. In aka yi haka ya tuka bi kulli saharin alim, in shi sahirun ne to za su zo maka bi kulli saharin alim. Haka ta suratu shara ita ce da mafi iya sihiri kuma masani din. To haka ba aka yi wa Annabi Musa alaihi salam, amma kuma daga ƙarshe kaga abin da ya faru. Da ya ce inni la azunnuka ya Musa mashura, kai tsaye ya ce ina ga kai mai sihiri aka yi, an sihirtar da kai ne. Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Musa dama ya ba da amsa, ya ce laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira wa inni la azunnuka ya fir'aunu mathbura. In kana zato na ni sihirtacce ne, to kai ko halakakke ne.
To haka Allah Ubangiji yake yi akai. Saboda haka da annabawan nan da suka tashi a nan, duk abin da suka faɗa, sai da Sayyidina Nuhu alaihi salam ya ba su amsa. Farkon abin da suka ce, ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'i wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kazibin. Da ya tashi ba da amsa sai ce, ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indihi fa amiyat alaykum anulzimukumuha wa antum laha karihun wa ya qaumi la as'alukum alayhi mala in ajriya illa ala Allah wa ma ana bitaridil ladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun wa ya qaumi man yansuruni min Allah in taradtuhum afala tadhakkarun wa la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamu al-ghaib wa la aqulu inni malak wa la aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idhan lamina adh-dhalimin. To kaga duk abin da suka tambaya ya ba su amsa a ciki. In ka illa basharan mislana, ma naraka illa basharan mislana, ya ce wala aqulu inni malak, dama ban ce ni mala'ika ba ne. Kaga ya ba su amsa. To sannan suka ce a ma naraka illa wa ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna badiyar ra'i, ya ce to masu imani ne, wa ma ana bidaridil ladzina amanu. To ai mu ba za mu barka ba, ba za mu bi ka ba, a nu'minu laka wattabaka al-arzalun. Yace wa ma ilmi bima kanu ya'malun in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun wa ma ana bitaridil mu'minin. Saboda ce to innahum mulaqu rabbihim, za su haɗu da ubangijinsu, zai ba su amsa, zai saka musu da abin da suka yi, ko da niyya mai kyau ko da niyya marar kyau. To wa ma nara lakum alaina min fadlin, ba mu ga kuna da wani fifici ba. Wala aqul lakum indi khaza, qul la aqul lakum, wala aqul lakum ko indi khaza'inullahi, qul la aqulu lakum ko qul la aqul lakum ne, aha, ku tuno mana mana. Wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaib ko, aha, wala aqulu lakum, bazan kuma ce muku indi khaza'inullahi ba, ina da taskar Allah. Shi yasa ya ce kuma wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala wa ma nara lakum alaina min fadlin, da suka ce ba ma ganin kuna da wani fifici akan mu, sai ce to ai dama ban ce muku indi khaza'inullahi ba, wala aqul lakum indi khaza'inullah, ai ban ce muku ba ko ba ni da taskar Allah balle in yi yanda nake so. Saboda haka ni ma ina samu ina rasawa, saboda haka a tsaya a tafi a haka. To da aka yi wannan abu, wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nazunnukum kazibin, ita ce ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi. Yaya kuka gani idan kun ce bal nazunnukum kazibin, to amma ya kuke gani idan ya zama kuma akan hujja nake da gaskiya daga Ubangiji na fa? Wa atani rahmatan min indihi fa amiyat alaikum, rahama ta zo mun daga wajensa amma sai ta makanta gare ku, kuka kasa ganewa. Ko fa ummiyat alaikum, aka makantar da ku daga barinta, aka makantar da ita, aka rufe ta akan ku, ba ku iya kun gane ba. Kaga dai ya ba su amsoshin waɗannan abubuwa guda huɗu waɗanda suka tambaye su, suka gaya masa. Ma naraka illa basharan mislana, ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna badiyar ra'i, ma nara lakum alaina min fadlin bal nazunnukum kazibin. To duk sai ba su amsa. Ya ɗauki na ƙarshe kazibin, ara'aytum in kuntu ala bayyinati min rabbi wa atani rahmatan min indi fa amiyat alaikum anulzimukumuha wa antum laha karihun. Da ce to kuma kuka ce ma lana lakum alaina min fadlin, ce wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaib, ban san gaibu ba. In ma naraka illa basharan mislana, ce wala aqulu inni malak, ni ba mala'ika ba ne, da ban ce muku haka ba. To wannan duk dai abin da za su faɗa, ya ce waɗanda kuke ganin araziluna din kuma, ya ce kuma ni duk da haka wala aqulu, ba zan faɗa ba, lillazina tazdari a'yunukum, ga mutanen da har idanuwanku suke wulakantarwa, kuna ganin su ba komai ba, in ce musu lan yu'tiyahumullahu khaira, Allah ba zai ba su alkhairi ba, Allahu a'lamu bima fi anfusihim. To da suka je haka sai suka ce ya Nuhu kad jadaltana, lalle hakika Nuhu kayi musu da mu, fa aktharta jidalana, ka kuma yawaita jayayyarka. Akwai kira'ar da aka yi shaziya da tace fa aktharta jadalana, ka yawaita wannan jayayyar da mu. Fatina bima ta'iduna, yanzu abin da muke so da kai, ba dai kai magana kake yi ba na cewa in ba mu yi ba, ba can baya ka ce inni lakum nadhirun mubin ba, Allah ta'budu illa Allah inni akhafu alaikum azaba yawmin alim ba, ba na faɗi haka ba, kun faɗi haka ba? Tunda ka faɗi wannan ka ce ina jiya muku azaba ta wani wuni mai raɗaɗi, to yanzu abin da muke so da kai, fatina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake mana alkawari din, in kunta minas sadiqina, In kai mai gaskiya ne cikin cewa in an ƙi ka Allah yana iya azabtarwa, to ka zo mana da azaba din. Ka ji fa yadda kafirai suke da da. Kafiran da saboda tumbatsa cewa suke yi in an ga dama a kawo azabar ma. Ba haka ko mutanen manzo Allah sun faɗa ai, wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Allah ya ce sun ci sa'a, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Sun ci albarkacin kanana, Allah ba zai musu azaba ta kare dangi ba muddin ga ka a cikin su. Kuma Allah ba zai yi azaba ba in ana istighfari. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa abu biyu ne Allah ya ba mu, ɗayan ya kawo ya ce in ɗayan ya tafi ya bar ɗaya, shine muddin manzan Allah yana na a tsakaninmu to ba za a yi azaba ta ƙari dangi ba, kuma muddin ana istighfari ba za a yi azaba da za ta haɗe kowa ba, sai dai a ɗan yi, a ɗan taɓa, a ɗan yi corona, a hana karatu, a hana shiga masallatai, kuna ji kuna gani, a hana tafiye-tafiye. Yanzu a ɗan suka menene, inna kashiful azabi qalilan innakum aidun. Haka sai kuma a sake dawowa, sai kuma ya ɗan ƙara sakowa wata, a yi cashless, a yi wa duk wannan abin da shine kana ji kana gani an sa ka ka zama marowaci, saboda ba kyautar da 500 da kake yi da sai ta gagare ka yanzu. Sadaka ta naira 200, naira 300, naira 100 wacce kake in ka haɗu in ka je masallacin juma'a sai ta gagare ka yanzu wallahi. Sai ka haɗa da Allah da annabi a gidan mai a baka canji don kai sadaka da shi. Kuma ga ka kai din ne, kuma ga kuɗin kana da shi. Aha, duk wannan irin sale salin Allah ne in gaya maka. Saboda haka mu koma zuwa gare shi, la malja min Allah illa ilaihi. Ba wani wanda matsayarta daga wajen Allah, mafaka daga barinsa, sai dai kuma mu koma zuwa gare shi. Shikenan in aka yi shikenan, ishtaddi azamatu tanfariji. Eh, tsanani tsanantu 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 dan kiyaye. Ai ana nan kuma sai kaga an yaye kamar ba a yi ba ko? To haka abin yake. Shine sai suka ce a zo da azabar. Fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Har wa yau dai annabi Nuhu alaihi salam ya ce to ai ni ba ni nake zuwa da azaba ba. Qala
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Qala innama ya'tikum bihi Allahu in sha wa ma antum bimu'jizin. Sai ce qala, sai annabi Nuhu ya ce innama ya'tikum bihi Allahu, ai Allah shine yake zuwa muku da wannan azaba din in sha'a, in ya ga dama. Wa ma antum bi mu'jizin, ce amma ku sani ba za fa ku gagare shi ba. In ya ce ga lokacin da zai kawo muku azabar kuma ta zo, to ba za ku gagare shi ba, ba za ku gagaru ba. Amma dai Allah shi ke kawowa azaba, ba ni nake kawowa ba, kuma ba ni ne in an tunzura ni ba zan ce bari na kawo. Haka abun yake. Allah subhanahu wata'ala da Allah Ubangiji ya ce wai Allah ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ana cewa wata rana Musa alaihi salam yana munajati da Allah, sai yake cewa ya ake yi baka gengedi baka bacci ne? Sai ce ta inda za ka yi ka gane ba yanda za a yi ne gengedi zai bacci. Sai aka ba shi kwalabe guda biyu, aka ce ya riƙe guda biyu amma kar ya gengedi kar ya bacci. Sai ya riƙe kwalaben guda biyu. To yana gengedi yana gengedi yana haka yana kadawa haka, kwalba sai ta ba da kwaf, sai ƙarshe dai har ta fashe. Sai ce to ka ga dalilin da za a ce idan da zan yi gyangyaɗi sama tana saman samman bakwai suna hannu a wannan hannun, kasan bakwai suna wannan ɗaya hannun, idan da za a yi gyangyaɗi a gwara to kaga da ai ba a sanya za a yi ba. To shine sai ce ba za a yi wannan haka ba. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Saboda haka Allah shi yake ba a tunzura shi, yana yin abun danganin dama ne. Inna ma yatikum bihi Allahu in sha'a, in ya ga dama. Amma dai wa ma antum bi mu'jizi, ba za ku gagare shi ba in ya kawo ta. To sai kuma ya ci gaba da cewa me?
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Wala yanfa'ukum nushi, amma nasihata ba za ta yi muku amfani ba. In aradtu an ansaha lakum, in na yi nufin zan yi nasiha zuwa gare ku. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, idan Allah ya yi nufin yana so ya batar da ku, saboda shiriya da bata ai duk tana wajen waye?
Tana wajen Allah subhanahu wataala ne. Man yahdillahu fama lahu min, wa man yahdillahu fama lahu min mudil, man yudlilillahu fala hadiya la, wa man yudlilillahu fama lahu min had, wa man yahdillahu fama lahu min mudil, alaysa Allahu bi azizin dhintiqam. Allah subhanahu wataala shine yake yi, in ya shiryar da mutum ba wanda zai iya bar da shi, haka in ya batar da shi ba wanda ya isa ya shiryar da shi. To saboda haka sai ya ce a Allah Ubangiji in ya yi nufin zai kautar da ku daga barin hanya, nasihar da duk zan yi gare ku ba za ta yi muku amfani ba. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, huwa rabbukum, shine Ubangijinku kuma, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ne za a maido ku. Wato a gobe kiyama duk kowa zai koma zuwa ga Allah ne, kuma Allah zai saka masa da sakamakon abin da ya yi. Idan aikin alkhairi ne ya gani, idan aikin sharri ne shi ma haka zai gani. To na'am.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Am yaquluna iftara, koko cewa suke yi shi ya kirkire shi dai. Qul, ka gaya musu ka ce, in iftaraituhu, idan ni na kirkire shi, fa alayya ijrami, to ai zunubi na na wannan kirkirar karyar da na yi a kaina take ba kan wani ba. Wa ana bari'un, ya ce amma kuma ni ba ruwa na, kubutacce ne ni, mimma tujrimuna, da irin kalar aikin da kuke aikatawa na laifi. Wato fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimuna, alayya ijrami, laifina a kaina yake, ba zai shafe ku ba. Wa ana bari'un mimma tujrimuna, kuma ni kubutacce ne daga laifin da ku kuka yi, ba zai shafe ni ba. Kamar lana a'maluna wa lakum a'malukum kenan. To shine inda Allah Ubangiji yake magana. Wannan ayar, a wasu daga cikin malaman tafsir sun ce ayar an dawo ne ana magana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da jama'arsa. Aka ce Annabi Muhammadu, kaga ko mutanenka ko cewa suke yi kai ka kirkire shi ne, to ka gaya musu ka ce in iftaraituhu, in ma ni na kirkira din, fa alayya ijrami, zunubin kirkirar a kaina yake, wa ana bari'un mimma tujrimuna, ni zunubin kirkirar a kaina yake, ba zai shafe ku ba, kuma sannan ku kuma abin da kuka aikata ba zai shafe ni ba. Qul la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'malun. Ko haka yake. Saboda haka ba yanda za a yi wannan wani ya aikata wani abu ya shafi wani. Wala taziru waziratun wizra ukhra, abin da kuka yi naku ne. Wa ana bari'un mimma tujrimun. To wannan wasu suka ce da Annabi Muhammadu ake da shi da jama'ansa, amma wasu kuma malaman daga cikinsu akwai Abdullahi bin Abbas, a riwayan da Ibnu Jarir ya daga wajensa, yake cewa a mutanen Nuhun ne da Annabi Nuhu su ne suke faɗar haka. Saboda haka duk akan kissar Annabi Nuhun ne, wato cewa suka yi to haka ne, wannan abun ma mu muna ganin kirkirar sa kai. Sai ce to in ma na kirkira, fa alayya ijrami. Akwai wata riwaya ta shaziya da aka yi, ya ce fa alayya ajrami, ba ijrami ba, an karanta ta da haka, fa alayya ajrami, zunubaina na laifuffukan da na yi na kirkirar a kaina suke, wa ana bari'un mimma tujrimuna, kuma ni na kuɓuta daga abin da ku kuma kuka aikata na laifi. To har yanzu dai zai fara cikin kissar. Na'am.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Wa uhiya ila Nuhin, sai aka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam. Abinda muka mar wahayi shine annahu lan yu'mina min qaumika, yanda sha'anin yake Nuhu, lan yu'mina min qaumika, ba fa wanda zai yi imani a cikin mutanenka, illa man qad amana, sai waɗannan mutanen da suka yi imanin nan wanda aka nemi ka kore su, ka ce wa ma ana bi taridil mu'minin, ka ce wa ma ana bi taridil ladina amanu innahum mulaqu rabbihim. To iya su ne kawai, yanzu ba wanda zai ƙara yin imani kuma illa man qad aman. Fala tabta'is, dan haka kar ka yi bakin ciki, bima kanu yaf'alun, da abin da suke aikatawa na ƙaryata ka, ko kuma abin da suke yi na ƙaryata ka, ko musun wannan abin da aka aiko ka da shi. Kar ka yi bakin ciki, kar ka damu. A nan ana cewa abin da ake so ga mutumin da ya zama na Allah, kar ya damu, kar ya ce wai yana so ya ga An daina yin abin da ransa zai ɓaci. Shi ne abin da Shekul Islam yake cewa, ya ce ba yanda za a yi a ce an rasa alkadar, dagulewar lamari, sai dai abin da ya kamata a sake shine mutum ya yi ƙoƙari ya tsallake wannan matakin na takaddur, daguluwa. Ba za a rasa dagulewa ba, amma kar ya yadda ya dagulu. In dagulewar ta faru, to kar ya dagulu shi, haka ake so. Amma kar ka ce babu, a'a, sai Allah ya kawo abin da zai wannan. Annabawa daga wani ya gama, da an gama wannan sai ai wannan. Daga mun ga kissar Nuhu alaihi salam, mun ga kissar Hudu, mun ga ta Ibrahim, mun ga ta Musa alaihi salam. Fiyayyen misali Annabi Musa, har sai da ta kai ga yanzu ba ma da Fir'aunan yake ba, an halakar da Fir'aunan, an yi komai, yanzu da mutanen Banu Isra'ilan yake yi. Sauran abubuwa da aka yi na ɗanyen kai duk bayan an halakar da Fir'auna ne. Aha. Haka ne aiko an tsallake kogi da su. Ai menene? Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun qala ghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala al-alamin. Ai wannan haka ba aka musu fa. Ana tsallakawa da su ba suka ce a ai mu dai Musa ka sanya mana Ubangiji mu riƙa bauta kamar yadda waɗannan su ma suke bauta. Wai Malam Usman yana cewa wai danshin kafafuwan su ma bai gama bushewa ba na fitowa daga kogi, suka ga ana bauta na gunki. Mu ma ka sanya musu, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, mu ma ka dan sama mana wani ubangijin da za mu riƙa bauta mana, tunda na kan ba ma ganin sa. Qala innakum qaumun tajhalun, kai kukan kuna da jahilci. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Abinda suke aikatawa din akan sa, abin da suke kansa ayyankakken abu ne halakakke, kuma abin da suke yi din ƙarya ne. Kuma yanzu wani ba Allah ba, in banda ma ɗanyen kai a ce manzon Allah da yake cewa Allah ta'budu illallah, kuma a ce a kawo wani ubangijin da za a riƙa bauta ba Allah ba, ai kaga wannan akwai ɗanyen kai. To haka aka yi musu. Amma me zai faru? Aka ce daga nan sai Musa Samiri ya gano akwai matsala kenan, waɗannan mutanen in sun samu gunki za su bauta masa. To shine sai ya musu wannan abu. Annabi Musa ya tafi ya je ya aiko ya karɓo shari'a, yana dawowa sai ya tarar da an rushe tauhidi. Waccan shari'a ce a kadaita Allah, a yi abu kaza halaliya, abu kaza haramiya, wanda ya kaza za a bashi kaza, wanda ya kaza a daina kaza, a yi kaza, a yi kaza, a riƙa yin kaza. Yana dawowa sai ya tarar ana bautar dan maraki. Ta shi yasa kawai wa alqal alwaha, abin da ke ciki ta din ba zai amfani ba yanzu a nan tukuna, sabon aiki ne su daina bautar dan maraki. Sai sun daina sannan a ce to wanda kuke bauta yanzu ya ce a yi kaza a daina kaza, to an daina bautarsa yanzu. Shi yasa wa alqal alwaha kawai ya jefar da su. Walamma sakata an Musa al-ghadabu akhadha al-alwaha wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladina hum li rabbihim yarhabun. Abinda ke cikin ta kenan a taura ne da maganganu akai a ciki. To wannan irin kalar wannan haka manzanni suke fama da shi. Da an gama wannan sai ayi wannan, da an gama wannan sai ayi wannan. Shi yasa Annabi Nuhu a nan ya ce musu inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha wa ma antum bimu'jizin wa la yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum. Yaya za ku ga nasiha ta muku amfani idan har Allah yana nufin ya batar da ku? To amma ba za ta yi amfani ba komin yadda zan yi muku nasiha. Huwa rabbukum wa ilaihi turja'un. Sai suka ce to shi ya kirkiri wannan abu. Am yaqulu naftara. Saboda haka mutanen Nuhun ne. Yace to in ma ni na kirkira din fa alayya ijrami, ai wannan laifin nawa ne kuma ni ba ruwana da laifin da kuka yi. To a nan ne sai Allah ya yi wahayi zuwa gare shi ya ce kai Nuhu bari ka ji, huta, lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Ba wanda zai ƙara yin imani a cikin mutanenka sai wanda dama ya riga yin imani. Dan haka fala tabta'is, kar ka samu bakin ciki da damuwa bima kanu yaf'alun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Duk waccan abin da aka yi na baya yi haƙuri, ƙyale su tukuna, yanzu ban mu da su. To shine sai Allah ya ci gaba da cewa mai
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. A wannan ayoyi Allah Ubangiji da ya tashi ya ce to wasna'il fulka, ka je ka kera jirgin ruwa Bi a'yunina, akan idanuwanmu, wa wahayina, da wahayinmu, mu za mu koya maka. Wala tukhadibni, kada ka yi magana da ni, fil ladina zalamu, a cikin mutanen da suka yi zalunci, innahum mugraquna, dan lalle hakika za su dulmiye. Kar ka sa baki in kaga zan halakar da su. Wa yasna'ul fulk.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Wa yasna'ul fulk, sai kawai Annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da kera jirgin ruwa. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, duk lokacin da waɗansu jama'a manyan gari daga cikin jama'arsa suka zo wucewa wajen inda yake, sakhiru minhu, sai su riƙa yi masa ba'a, sai a riƙa cewa, ah, kuma yanzu daga annabta kuma an koma kafintanci ne? Wai waye ne wannan yake wannan kafintancin nan? Aka ce ai annabin ne. To annabin kuma yanzu kuma, to kuma shi ma wannan kafintancin kuma shi ma duk yana cikin wani ɓangare na aikan da aka ma din. Ana mar izgili. Qala in taskaru minna, a nan ne sai Sayyidina Nuhu ya ce musu, to amma fa ku sani ba, in taskaru minna, idan kuka yi mana ba'a, kuka mana izgili yanzu, fa inna naskharu minkum, mu ma fa za mu rama wannan ba'ad da kuka mana wata rana, kama taskharun, kamar yadda kuka yi. Fa sawfa ta'lamuna.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه عليه عذاب مقيم.
Wani kuma? Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, man ya'tihi azabun yukhzihi, wane ne wanda azaba mai raɗaɗi koko wacce za ta kunyatar da shi za ta zo masa, wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma azaba tabbatacciya da wamammiya za ta sauka a gare shi. Waye a cikin wannan? Wannan man ɗin, malaman i'rab sun ce man ɗin nan mausuliya ce, saboda haka in an ɗauke ta akan haka za a ce fasaufa ta'lamuna, da sannu za ku sanin, za ku san allazi ya'tihi azabun yukhzihi, saboda man ɗin mausula ce. Allazi ya'tihi azabun yukhzihi shine man ya'tihi azabun yukhzihi, wanda azaba za ta kunyatar da shi za ta zo masa, wa yahillu alaihi azabun muqim, wanda kuma azaba tabbatacciya za ta sauka a gare shi, za ku gane haka. Yayin da wasu suka ce a'a, man ɗin, kamar su Annahas suka ce man ɗin istifhamiya ce, waye ne wanda azaba za ta kunyatar da shi? Saboda haka kowane ka ɗauka kuma wannan kuma ya yi a cikin haka. Yayin da wasu ma sun ce man ɗin tana zuwa ne a muhallin raf'i saboda iftida'i. To duk dai kowane dai a ka'ida ne wanda in ka ga dama kana iya cewa fa sawfa ta'lamuna, za ku gane wanda yatihi azabun yukhzihi, azaba da wacce za ta kunyatar da shi za ta zo masa, waye shi? Ko man waye ne wanda azabun yukhzihi zai zo masa? Duk ma wanda kuka ɗauka dai yayi. Wa yahillu alaihi azabun muqim, azaba mai radadi za ta zo masa. Sayyidina Nuhu alaihi salam, kamar yadda nake gaya mana a jiya a ruwayan da Ibnu Jarir da Ibnu Abi Hatim da Abu Shaykh da Alhakim suka yi a Mustadrak nasu nashi da isnadin zuwa ga Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Nuhu alaihi salam ya zauna a cikin jama'arsa shekara 50,000 yana da'awa, amma suka ki amsawa zuwa gare shi. Allah Ubangiji da ƙarshen al'amarinsu ya kai, sai Allah ya ce musu, ya ce masa to yayi jirgin ruwa. Ya tambayi Allah subhanahu wataala, ya ce Allah, ya zan yi in yi jirgin ruwa? Ya ce bi ayunina, ka yi akan idanmu. Wannan bi ayunina ɗin nan an ce da kulawarmu shine bi ayunina, ko kuma a'a bi ayunina da taimakonmu, bi ayunina da nuninmu, wa wahayina da kuma wahayinmu. Wai a Albaihaqi yana riwaya a cikin aina ga Asma wa Sifat nasa ne da isnadin zuwa ga Sufyan bin Uyayna rahimahullah, yana cewa ma wasafahu Allah ta'ala bihi nafsahu fi kitabihi fa tafsiruhu qira'atuhu. Abinda duk Allah ya sifanta kansa da shi a cikin littafinsa, to fasarar wannan abun shine ka karanta shi yanda yake. Da ya ce yadullahi maglula, Bashi da hannunsa. Ko da ya ce bi a'yunina, bashi da a'yunina, a'yunuhu din da ya ce bal yadahu mabsudatani, bashi da kayansa haka da ya ce ka bashi a haka, shikenan. Saboda haka bi a'yunina da ya ce, ka ce akan idanmu muna ganin ka, wa wahayina, da wahayinmu. Aka ce masa kawai nemi abin da zaka, kawai sai Allah ya masa ilhama ya nemi masassaki. Amma kafin nan sai da aka sa shi ya shuka, ya dasa itace na katako, irin timba ɗin nan, aka sa shi ya cike wannan akai. Akwai riwayar da Ibnul Qasim ya yi daga Ibnu Ashras, daga Maliku, ya ce abin da ya labarin da ya zo mana, wanda wannan riwayan Alkazi Abubakar bin Al-Arabi ya kawo ta a cikin Ahkamul Qur'an nasa, ya ce aka ce masa ka dasa itaciya, sai da ya shekara 100 yana da shan itacen katako, sannan ya tattara su ya shanya su don su bushe su isa a yi wannan, shi ma shekara 100. Sannan aka ce ya shekara 40 yana sassaƙar jirgin ruwan. To yayin da al'amarin ya zo, mu ƙarasa wancan hadisi na Aisha, da yayin da wannan al'amarin ya zo na al'amarin Allah subhanahu wataala yake cewa hatta iza jaa amruna wa farat tanuru qulna amil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa alaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil, da kuma fa iza jaa amruna wa farat tanuru fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayn wa alaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum wa la tukhadibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Ko to da aka yi wannan sai ruwa ya fara bayyana. Ƙarashin hadisin nake so in je don mu samu mu saki sauran su kissoshin. Ta ce sai akwai wata mata tana da jariri ƙarami, tana da yaro ƙarami, sai ta ji tsoron kada ruwan nan ya same ta, sai ta ruga da gudu ta hau dutse. Sai dutsen, sai ruwa yana tafiya yana tafiya ya zo mata iya wuya, sai ta daga jaririn haka sama, ta yi ƙoƙari ta ga ta kare shi kar ya samu ya yi a ruwa ya taba shi. Amma haka ruwa ya zo ya sha kanta, ya sha kan yaron da ta daga din, suka halaka baki ɗaya. Shine hadisin yake karasawa da cewa da Allah zai ji kan wani mutum a rannan, da ya ji kan uwar wannan yaron da shi da ita da yaron. To tun da kuwa bai ji kansu ba, to babu wanda ya isa, balle ma wanda suka taba shi. Aha. Saboda haka aka ce to shikenan kawai a kama haka. To Allah Ubangiji da ya umarce shi ya yi wannan, ya dasa itace, kamar yadda aka faɗa, ya shekara 100, wanda duk wasu malamai suna cewa irin waɗannan za ka samu Isra'iliyat suna zuwa sosai a cikin irin waɗannan kissoshi ɗin. To amma dai abin da ake magana a kai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa, babu laifi za ku iya yin zance ku ruwaito daga Banu Isra'ila, ba laifi ba ne. Akwai inda yake cewa kar ku karyata su, kar ku gaskata su, kar ku ce ƙarya ne 100%, amma kuma kar ku ce gaskiya ne 100%. Amma inda za ku ji an taɓa wani mutunci na wani annabi, to nan kan kuma sai kuma ku kauce musu daga wannan abubuwan, dan su suna lallankayawa ba tare da sun damu ba a cikin haka. Kamar misali yanzu sunan ɗansa ɗin da ake cewa Kan'an, ai babu wani nassi ingantacce wanda za a dogara da shi, ko wani hadisi ko wata kissa wacce ta nuna sunan ɗan Nuhu Kan'an, babu. Amma za ka ga ana sun cika da littattafan tafsir sunansa Kan'an, wasu sun ce sunansa Yamu, an ce akwai Samu, akwai Hamu, akwai Yafisu, shi kuma sunansa Yamu bunu Nuhin. To koma dai meye ne, shi Allah subhanahu wataala ce dan Nuhu kawai ya ce. To a nan Allah ya umarce shi da ya riƙa yin sassaƙar wannan. Akwai kisoshi da yawa wanda suke haka, har ma an ce wai ya riƙa kokawa na suna zuwa suna marta adi. Daga nan aka ce ya ɗauki kare na gadi. Duk ya zo kissar tana nan a cikin hashiya na Asawi alal Jalalai. Ya ɗauki karen gadi, in ya zo sai da sun zo za su fara ta'adi, sai karen ya fara haushi, sai Nuhu ya taso da sandansa ya kore su. Haka ba aka riƙa yi. Wai meye ne wannan kake yi kam? Ana tambayansa. Ya ce ai ɗaki nake yi. Ɗaki kuma na katako? Eh, zan ɗora shi akan ruwa ne. Yau ina ruwan?
Ta saufa ta'lamuna, za ku gani ruwan zai zo. Aha, a yi shiri ne tun kafin a tafi ake shiri, ba in an tafi ba. Duk abin da za a shirya, za a shirya shi ne kafin a tafi. Saboda haka ku dai ku jira ku ga, za ku ga ranar amfaninsa. Ah, to annabi ne kuma yau ya koma kafinta, shine bige-bigen abubuwa. Aka ce Nuhu alaihi salam bai sanya aka yi ba, ya ce Allah ya zan yi na yi? Ya ce ka yi masa irin a kai kamar na tsuntsu, ka yi masa jela baya kamar irin ta zakara, sannan ka yi shi cikin ya zama yana da faɗi, ka yi shi ɗabaka ɗabaka, hawa na ɗaya da na biyu da na uku. An yi magana akan tsawonsa da faɗinsa, duk an kawo wannan magana kamar yadda nake gaya mana. Amma dai duk waɗannan maganganu ne wanda in ka kalle su zaka ga sun fi kusanci da Isra'iliya. Akwai kisa da Ibnu Jarir yake yi, yake kawowa zuwa ga isnadin zuwa ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, inda yake cewa wata rana hawariyawa suka cewa Annabi Isa alaihi salam, shin yanzu ba za ka taso mana wani daga cikin mutanen da suka rayu da Nuhu ba don ya ba mu labarin yaya jirgin ruwan Nuhu yake? Ka ji wani abun kuma. Aka ce sai ya je wajen wani ɗan tudun yashi, sai ya ɗebi ƙasa, ya ce kun san wannan ko miye? Suka ce a'a. Ya ce wannan shine dunduniya ko diddige na Hamu ɗan Nuhu alaihi salam. Sai ya yi tofi a jikinsa ya jefar, ya sa sanda ya dake shi, ya ce tashi da izinin Allah. Kawai sai aka ga mutum ya miƙe duk da furfura a jikinsa. Sai ce kai ne waye? Ya ce ni ne Hamu ɗan Nuhu alaihi salam. Wannan ina jin Alhafiz Ibn Kasir ma ya kawo ta a wannan ɗin shi ko ya kawo ta a tafsir ɗinsa. Ya ce a kawai sai ya tashi ya miƙe, ya ce a dama haka ka mutu da furfura? Ya ce wallahi ba haka na mutu ba, ina yaro na matashi na mutu. Ya ce amma da ka tashe ni sai na ɗauka cewa alkiyama ce za ta tsaya, saboda haka firgicin ranar alkiyama shine ya sa ni furfura. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Aha, ranar da yara ƙanana za su tashi da furfura kenan, tashin alkiyama. To shine ne furfura. Ya ce to ba mu labari. A cikin wasu riwayoyi da suka gabata kamar na suka tada da shi kansa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma din ya ce tsawon ita jirgin ruwan Nuhu 300 ne, 300 zira'an, ya kai 300 tsawon, faɗin kuma ya kai 60, wasu sun ce faɗin 50, tudunta kuma ya kai zira'i 80, wasu sun ce 30, wasu sun ce 70. Wani in ga maka yadda duk ba a yi wannan ba a kai wannan ɗinta tsawonta 300. To amma a wannan riwayar wacce Ibn Abbas yake daga waɗannan mutanen Banu Isra'ilan nan, sai ce tsawonta zira'i 1,200, 1,200, faɗinta kuma zira'i 600 ne faɗin nata a ciki. Sannan an yi ta akan ɗabaka uku: ɗabakar ƙasa dabbobi da namun dawa, ɗabakar tsakiya mutane, ɗabakar sama tsuntsaye. Yayin da wasu suka ce a'a, ɗabakar ƙasa namun dawa da macizai da masu cizon mutane da masu mamugunta su ne a ƙasa, tsakiya dabbobi waɗanda ba mugaye ba, sama mutane, sai kuma saman rufin tsuntsaye. Haka aka yi a wajensu. To daga nan wajen kuma sai aka yi ta kawowa wasu Isra'iliyat a ƙarashen hadisin, wanda da an faɗe su zaka ji ta fi kama da tatsuniya. An ce wai kashi ya yi yawa a wajen, sai aka umarci Nuhu ya daki a wannan hancin nan na mai sunanta giwa, sai alkhinzir ya fito sai ya cinye wannan kashin. To kaga wai nan lokacin aka halaka, aka yi shi a ciki ko haka karashin hadisi, maganar riwayar ta karasa ta tafi haka. Aka ce kuma shi kuma a bera ya dame su da ta'adi, shi ma aka ce ka daki saman idan zaki, da ya daki zaki sai atishawa, sai a muzuru da mage suka fito, su kuma sai suka tare. Dai haka yake a rubuce, haka aka rubuta ci. So kaga tafi gaba da Isra'iliya irin wannan abu. Ala ayi halin dai haka aka zo aka ce to Annabi Nuhu a sa mutane a ciki da sauran jama'a. Wani kauli an ce da ya zura hannunsa In ya ɗauka abin da ya zo ɗauka, sai ya ɗauki mutum, sai ya ɗauki namiji da mace. Duk sanda ya mika hannunsa sai ya ɗau namiji da mace, sai ya sa a cikin taron garke. Sauran kuma shikenan suna can tare da dufana. Aka shigo ciki, yana zaune shi da mutanensa. An ce shi Nuhun yana ciki, akwai 'ya'yansa, waɗannan 'ya'yan nasa, a Samu da Hamu da Yafith, kowa da matarsa. Su nawa kenan? Su shida ko? A'a, to ai shi hada shi bakwai ko? A hada shi da shi da matarsa, dan shi matar ta ma an ce ɗaya ta yi imani da shi, an hau da ita. Takwas kenan ko? Takwas kenan. Ɗayar kuma ita ce bata yi imani ba, imra'atu Nuhin da Allah Ubangiji ya faɗa. Ita ma sun ce wai sunanta Wa'ilatu bil'aini, yayin da shi Sheikh Sa'id yana cewa duk ba sai an gano sunayensu ba, saboda shi dai Allah ya ce imra'atu Nuhin, mu batta a haka. Imra'atu Lutin ba ruwanmu da sanin sunanta, kawai matar Ludu. Imra'atu Fir'auna ba ruwanmu da wace ce sunanta, matar Fir'auna, magana ta kare, a wuce kawai, shikenan. Haka an ce sunanta Wa'ilatu, ita wannan matar yar iskar ita. To daga nan sai ɗansa ɗaya wanda aka ce sunansa Kan'an ɗin ko Yamu haka, ko ma wane ne shi ɗin dai, abin da ke akwai kenan. Na gaya mana babu wata kissa ko wani sahihin hadisi, babu wani hadisin da ya faɗi sunan ɗan Nuhu Kan'an, sai a labarai kawai da Isra'iliya. To koma dai wane ne sunansa dai, shi dai ban da shi a ciki. Wani kauli an ce mutum 80 ne suka shiga cikin wannan jirgin ruwan tare da Nuhu ɗin. In an haɗa suna kaiwa su 80. Sannan nau'i nau'i na dukkanin waɗannan abubuwan, an ce wanda ya shiga ta ƙarshe, shiga ta ƙarshe shine jaki. Shine aka ce ya ta jawo shi ya shigo, ya ta jawo shi ya shigo, ya ki shigowa. Ashe wai Iblis ne ya riƙe wutsiyar jelarsa, ya riƙe jelarsa, shine ya hana shi ya taho. Aka ce wai sai da Nuhu ya ce masa, "Udkhul ya mal'un, shigo mana kai tsinanne." To sai Iblis ya shigo, ya ce masa, "Kai, wa ya kawo ka cikin jirgin ruwa na?" Sai ce, "Kai ka ce na shigo." Ya ce, "Yaushe?" Ya ce, "Ai cewa kai udkhul ya mal'un, ni ne kadai mal'un ai." Ya ce, "Ai shine kadai tsinanne. Wa inna alayka la'anata ila yawmiddin, wa inna alayka la'anatiya ila yawmiddin." Saboda haka shi yasa sai na shigo. Ya ce to sai kafi da ya ce, "A'a, ai in an shiga ba a fita, tunda dai na shigo ku banni. Zan baka cin hanci, zan koya ma wasu abubuwa guda biyar wanda idan na koya maka su za su amfane ka a cikin wannan." Ya ce, "Menene zan koya?" Ya ce, "Ba zan koya ma biyar ɗin duka ba, zan baka uku dai in hana ka biyu." Sai Allah ya wa Nuhu wahayi cewa ce ya gaya maka biyun ya kyala ukun, ya gaya ma biyu ya kyala uku. Cewa zan gaya maka uku na kyala biyu, ce a ce ya gaya ma biyun ya bar ukun nasa. Sai ce, "To biyun da zan gaya maka shine ka kiyaye hasada. Hasada ita ce ta kawo duk matsalar da ake samuwa a ciki. Na biyun shine girman kai. Kowa dan uwan ɗayan ne. Girman kai dan uwan hasada ne, tare suke tafiya. Hasada yar uwar girman kai ne. Hasada tana iya sawa a girman kai, girman kai na iya sawa a hasada. Saboda haka ya ce to ka kiyayi waɗannan biyun. Yace ba su sauran biyun ƙyale su, wannan sun fi amfani, ƙyale su da shi. Almuhim, an dai ɗauka dai hadda Iblis dai a ciki, bayan fafatawa da aka yi dai aka ɗauka a ciki. To a yanda suke cewa, kamar riwayan da aka yi daga Katada, ina gaya muku a yanda suke cewa, saboda duk irin waɗannan Isra'iliya ce, sai dai a yi kawai saboda isti'nasi, kuma dan akwai su a cikin littattafan tafsir da yawa a haka. Saboda haka suka hau jirgin ranar 10 ga watan Rajab, haka ya kama yawo a duniya. Komin girman dutse sai da dufana ya sha kansa da zira'i 15 ko 16. Duk girman dutse sai da ya masa haka, duk tudunsa. Haka ta rinka yawo a duniya. Sun ɗauki abinci cikansu da wannan ɗinsu. A starter ɗinta, abinda ake tada ta da ita shi ne bismillah. Wa qalar kabu fiha bismillahi mujraha aw majraha wa mursaha aw wa marsaha. In ana so ta tsaya sai a ce bismillah, sai ta tsaya. Shine birkinta. Kuma tafiyarta, ki ɗin da giyar Da ci gaba da tafiya da yanda ake tana tafiya, bismillah. Haka Allah Ubangiji ya gaya wa Nuhu, inna rabbi la ghafurur rahim. Haka Allah Ubangiji ya ce, to kuma Allah mai gafara ne, mai jin kai. Saboda haka ta rinka yawo da su, ta an shiga ranar 10 ga watan Rajab, ta tsaya ranar da aka fito, an ce sai da ta yi kwana 150 tana yawo a duniya. Sai ranar da wata 5 kenan. To sai ranar da ta je kuma da ta zo gindin ɗakin Ka'aba, sai ta yi ɗawafi na kwana 40. Kaga an cika wata 6 kenan ko da kwana 10. Sannan sai ta gangaro, sai ta iso Judi. Wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-Judi. An ce wani dutse ne kusa da Mausil a Iraq, a nan ta tsaya. To rannan ranar da ta tsaya rannan ne 10 ga watan Al-Muharram. Kaga in ka hada Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, kaga ta shiga cikin goman gare shi. Dama can wajen 10 ga can ne ta tare kai. Saboda haka sai ta sauka a nan, rannan ne kuma aka fito aka yi wannan duniya. Amma dai duk waɗannan maganganun da kake ganin su, to duk sun fi kusanci dai da waccan maganar da muke gaya maka. Illa iyaka dai dole za a ba da labarin kissar Annabi Nuhu alaihi salam. To haka ya ta jirgin ruwa a haka ya shiga ciki da shi da jama'arsa aka zauna. Aha, wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wa la tukhadibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fasawfa ta'lamuna man yati azabun yukhzihi wa yahillu alayhi azabun muqim hatta idza jaa amruna wa farat tanuru. Hatta idza jaa amruna, har sai da lokacin da al'amarin mu ya zo. To ashe Allah ya gaya wa Annabi Nuhu alaihi salam cewa idan ranar da abun zai zo akwai attannur. To wannan attannur din shi ma an faɗi maganganu. Ka ja shi ne? To ja mu ci.
حتى إذا جاء أمرنا
Lokacin ba zai yi ba? To, ba za a je duka ba.
نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Na'am. Shine sai Allah subhanahu wataala yake cewa bayan sun ci gaba da yi masa wannan izgili, Allah yana cewa ka gaya musu za mu rama wannan izgilin da suke yi, kai ma za ka rama. To kuma sannan za ku gane wane ne azaba wacce za ta kunyatar da shi za ta zo masa. Wace ce azaba wacce za ta kunyatar da shi din? Shine azabar dufana. Man yatihi azabun yukhzihi, azabun yukhzihi din to ta dufana ce. Wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma azaban lahira ce. Hatta idza jaa amruna, har sai da al'amarin mu ya zo, wa fara tannuru. At-tannur an yi maganganu da yawa akan meye at-tannur din. Akwai riwayan da Ibnu Jarir yayi daga Abdullahi bin Abbas, ko da yake an ce lokaci yayi, ina ga to dai hatta idza jaa amruna wa fara tannuru, har sai in al'amarin mu ya zo, wa fara tannuru, tanderu, haka Sheikh Sa'id yake cewa tanderu tanda ce ko obin wajen gasa biredi. Malam Tijani, gobe ka zo mu tattauna wannan abin yanda ake na at-tannur ɗin nan, dan an fasarta shi da shi. At-tannur saman kasa, at-tannur alfijir, at-tannur masallacin Kufa, at-tannur saman dutse, at-tannur ruwa akan hanya. Duk an fasara shi da shi. Kuma duk kowane akwai wanda suka ruwaici wannan daga wajensa. Gobe in Allah ya kai mu za mu tattauna a kansa. Qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn, sai muka ce ka ɗauka daga kowane abu guda biyu, ka ɗauki mutum biyu, min kulli zawjin, daga kowane abu, min kulli zawjaini. To koko kaman yanda Asim yake a Hafs yake faɗa, inda Ashadi bai ce wa min kulli nawwin ma qad aflaha aliman, aliman ainun din na Hafsun ne. Saboda haka shi Hafs yana cewa min kullin zawjaini ne, a cikin kowane ka ɗauki ta aure ɗaya, mace da namiji, wa ahlaka, kuma ka ɗauki iyalinka, illa man sabaka alaihi alqawlu, sai wanda zancenmu na azaba yayi rigaye a kansa, shine ko ya shigo zai fita, ko ko ya ki shiga. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, saboda illa man sabaka alaihi alqawlu wa man aman, da kuma wanda ya yi imani, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Amma dai ba wanda ya yi imani da Nuhu fa sai yan kaɗan, waɗannan wanda suka yi imani a tare da shi. To insha Allah gobe za mu ƙarasa fasarar wannan aya ta Hatta iza jaa amruna wa farat tanuru qulna ihmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man aman wa ma amana ma'ahu illa qalil. Sai kuma mu ci gaba da waqalar kabu fiha. Bismillah. Alhamdulillah.
Akwai ɗan canji da muka samu a shi a ranar Lahadi za su dinga saka karatu ƙarfe 8 ne na safe zuwa 8:30, maimakon 2 zuwa 2:30, amma ranar Lahadi kawai. Sannan sai alfijir su kuma za su dinga sakawa ƙarfe 3 zuwa 3:30 da kowace rana insha Allah. Alhamdulillah.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan ya aka suka yawa ne yau?
Wallahi sun yi yawan ne.